Daban-daban ne, shekara nawa ne? Ba su kai shekara 50. Za mu iya taro kasusuwansa ba. Yanzu wayanda suke cikin kaburbura, wannan kabari, wannan kabari, wannan kabari, kasusuwa sun diddige. In aka yi tashin alkiyama, ana tsammanin kasin wane za su gaure da na wane har Allah ya kasa warewa. Shi yasa Allah subhanahu wataala ce ayahsabul insanu an lan najma'a idama, wai mutum tsammani yake ba za mu taro kasusuwansa ba? Sai ce bala, wallahi za mu taro kasusuwan mutum. Qadirina, mu masu iko ne, ala an nusawwiya banana, mu masu iko ne akan mu daidaita banana ko tamfrin, basamat kenan. Basamat shine tamfrin, na uwa daban, na ɗa daban, na mahaifi daban, na ɗa daban, na miji daban, na mata daban, na wa daban, na ƙani daban, duk gaba ɗaya kowa nasa daban da na ɗan uwansa. Wa'innan zane daban ne na kowa. Shi yasa duk inda ka je, duk ƙasar da ka je, tamfurin ɗinka za a ce kasa. To kenan in kasa wani ba zai taɓa sawa ya zama irin naka ba. To shine Allah ke nuna taso da mutane tashin alƙiyama, hatta kamannin da tamfurin ba su da shi da juna. To wannan ma za mu taro shi, mun san nawa ne da nawa ne da nawa ne, za mu haɗo su mu tada ku, ku tsaya a gaban Allah a yi hisabi. Wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalu ma farratna fil kitabi min shay. Allah ta ba mu bar komai ba a cikin littafi, ba mu wuce gona da iri ba, kuma ba mu ƙyale komai ba sai da muka faɗa. Gashi Allah ya faɗa. Ana magana yanzu a gayyato abunan masana ilimi a wannan wuraren, a samo abunan yan zoology a kawo da sauransu. In ana maganan ganyaye da biyu, a samo yan botany su zo su yi magana, a samu za ka yi mamaki yanda ɗan adam yake, fatar jikin ɗan adam, a samu yan anatomy su zo su maka magana akan fatan jikin mutum, kaga yadda za su baka mamaki. Ana gaya ma sai kaga kaman ba kai ba ne, haka Allah ya tsara ka don ka ji daɗi, ka rayu, ka bauta masa. Haka ma farratna fil kitabi min shay, ba abun da muka bari cikin littafi. Har mutum ya karanta alqur'ani ya ci gaba da nazarin ilimin muka musamman na halitta, zai gane Allah shine Allah. Saboda haka Allah subhanahu wataala babu abun da ya bari, komai ya bayyana a cikin littafi. Thumma ila rabbihim yuhsharun, sannan duka waɗannan halittun ila rabbihim yuhsharun, zuwa ga ubangijinsu za a taro su. Kaga tsuntsaye a jeji suke can duniyan jeji. Idan kana tafiya a jirgin sama, wani sa'i jirgi zai tashi a yi tafiyan awa 18 akan ruwa kuke tafiya. Misali za a yi tafiyan awa 4 akan ruwa kuke tafiya. Misali ka tashi daga Jidda za ka je Cairo, kawai daga ka tashi kun miƙe kan ruwa ne, in ka kun sauka akan ruwa sauka ne. To haka wasu gurare a duniya za a yi tafiyan awa 18. Sannan wani sa'i yanzu kana tafiya Asia, ka yi tafiyan awa 6 akan kogi. Wani sa'i kuma ka yi tafiyan kusan awa 10 a jeji zalla ne kawai kake tafiya. Suwaye a wannan gurin? Allah shi ya san inda ya aje. Duk halittun Allah ne a gurin. Haka thumma ila rabbihim yuhsharun, sannan zuwa ga ubangijinsu za a taro su ranar tashin alkiyama. Dukkan waɗannan bambance-bambance da zakuna da shanu da tumaki da jakuna da raƙuma da kowane irin dabba da mu mutane da kowa, kowanne sai an taso shi. Idan aka tashi za a taso da dabbobi. Allah subhanahu wataala zai tada dabbobi domin ya yi musu hisabi. Shine thumma ila rabbihim yuhsharun. Allah subhanahu wataala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku mai da hankali, kar ku yadda kar mutum ya tafi da haƙƙin wani. Allah zai taro ku har ta sai Allah ya yi hisabi tsakanin akuya alƙarna wacce take da ƙaho, wacce ta soki akuya wacce take ba ta da ƙaho, aljama'a wacce ba ta da ƙaho. Akwai wadda ta doki ‘yar uwarta amma ba ta da ƙaho, wannan kuwa ta doke ta tana da ƙaho, ta soki jikinta. Ranar tashin alƙiyama sai Allah ya yi hisabi kafin a ce masu su zama ƙasa. To ina ga wanda ya ɗau kuɗin wani kuma? Wannan fa a wurin cin dusa, kuma su dabbobi ne, sai an musu hisabi ranar tashin alƙiyama. Thumma ila rabbihim yuhsharun, sannan zuwa ga ubangijinsu za a taro su ranar tashin alƙiyama. To tunda za a taro mutane, za a taro dukkan halittu zuwa ga Allah, zuwa gaban Allah subhanahu wataala, sannan a yi hisabi. Domin sa mutum zai yi tunanin zaluntan wani? Ba za a yi hisabi. Ba buƙatan zalunci, ba buƙatan ha'inci, ba buƙatan rashin gaskiya, ba buƙatan cin amana. Da kawai mutum ya kiyaye tsakaninsa da Ubangiji, yana mai tauhidi, yana mai tsayuwa, yana kiyaye amana da ta hau kansa iya iyawa. Kana kasuwa ka cuci wani, kana sana'a ka cuci wani, ko kana aikin gwamnati ka cuci talakawa, ko kana kaza, duk wannan ba bukatan su. Allah subhanahu wataala zai yi hisabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa sahabbai lokacin da suke cewa ya Rasulullah baka hutawa, ya ce ta ina zan huta?
Bayan Allah ya halicci ƙaho, ya ba mala'ika Israfil, ya ɗora akan bakinsa, fatun goshinsa sun tattare, jijiyoyin goshinsa sun fatun goshinsa sun tattare, jijiyoyin wuyansa sun buɗu, ya zuba ido yana jiran umarnin Allah kawai ya hura. Yana hurawa kowa tafiya zai yi. Shi tun da aka halicci ƙahon aka bashi a haka yake ready kawai. Kamar mu ina kawai mutum bai taɓa tsammani ma zai mutu ba wani. Haka zaka ga in yana ya san zai mutu amma ya manta. Idan ka ga mu'amalar mu zaka san cewa an manta mutuwa. Wanda yake tune zai mutu kuma kowane lokaci mutuwar tana iya zuwa. To ai ya kamata ya zama yana daidaita abubuwa. Iya daidai gwargwado. Ana nisantan zalunci, ana nisantan ha'inci, ana nisantan handama, ana nisantan kutsawa. Ya kamata mutum ya rinka ja, yana tattarewa, yana ragewa, kana ƙara shekaru kana tattarewa, kana ragewa, kana tattarewa daga rayuwar duniya ba bajewa ba. Yau akwai inda in aka je yanzu in dare yayi ba naɗewa muke yanzu muka tashi a nan akwai wanda zai zauna. A dare yayi kowa zai koma gida. To yanzu sai a kama abu nan. Amma ɗazu ba ana shimfiɗa tabarma ba. Yanzu yanka tashi shimfiɗa tabarma za a yi ko naɗewa. Ya lokacin naɗewa. Da saboda haka rayuwar mutum yana ƙaruwa sai ya rinka naɗewa kaɗan kaɗan. Yawa yana ɗan naɗewa kaɗan kaɗan. Ko bai naɗe duka ba ya naɗe kaɗan kaɗan yana ɗan tattaro bakin don ya san kawai zai tafi. Yawa to shine thumma ila rabbihim yuhsharun. Allah ya sa mu dace. Wallahu ta'ala alam. Insha Allah muna raye lokaci na gaba. Za mu ci gaba da bayani.
الحمد لله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mara Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya ya albarka, Allah ya ƙara jagoranci, ya Allah ya kuma sa gafarta musu, zuri'a Allah ya kusa albarka, Allah ya rayuwa albarka. Allah ya ma rayuwa albarka. Suna so neman addu'a. Na alhamdulillah, mun da inda muke da wayanci sauro ne, amma kuma Allah ya yi wasu da su magani. To aka kai saƙon kai masu Allah ya saka masu alkhairi. Wanda ya sai sabon kwado ya kawo shi na Allah ya saka da alkhairi. Wanda ce akwai dattijuwar ta rasu da ke so a saka addu'a wajen mahaifiya, na Allah ya kanta ya gafarta mata. Akwai yan da ba lafiya daban-daban, wasu kuma suna cikin wani matsala su saka su addu'a ya yi. Akwai da ce na so ya fara kasuwanci da son ya shiga addu'a Allah ya ba da sa'a. Wanda ce na kasuwanci ke neman addu'a idan kasuwanci ya ke yi alkhairi a rayuwarsa Allah ya tabbatar da sauya masa kuma canji mafi alkhairi Allah ya canja masa. Wanda ya kawo kayan da ya shiga addu'a Allah ya kawo ciniki mai albarka. Wanda kina neman wani abun alkhairi a wajen Ubangiji da sa shi da addu'a. Akwai masu alƙawari da buƙatar da ta ba shi kuɗin neman jari mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dukkan bayin Allah da suka turo suke bukatan bayin Allah su taya su da addu'o'i, muna fatan Allah ya karɓi addu'o'in. Wanda ya ba da maganin sauro, muna fatan Allah ya saka masa da alkhairi. Wanda ya sai menene sabo aka ce? Sabon kwado, Allah subhanahu wataala ya saka masa da alkhairi. Wanda duk suke hidimomi da kowane irin dama da Allah ya ba mutum, muna fatan Allah ya sa a cikin mizanin hasanat. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Wanda suke cikin wani hali, Allah ya fidda su daga halin da suke ciki. Wanda suka kawo kaya, Allah ya kawo ciniki mai albarka. Waɗanda aka yi musu alƙawari, Allah ya tabbatar musu ya sa su yi nasara. Waɗanda suke buƙatan jari, Allah ya ba su jari mai albarka. Masu basussuka a kansu, akwai wanda ta rasu, Allah subhanahu wataala ya gafarta mata, an ce kamar mahaifiya ga wanda ya turo takarda. Allah subhanahu wataala ya gafarta mata. Inna lillahi ma abqa wa lahu ma akhadha wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma.
Falyasbiru wa liyahtasibu, Allah ya gafarta mata. Waɗanda ake bin su basussuka, Allah ya ba su ikon biya. Allah ya haɗa mu cikin rahamarsa, Allah ya sa muna cikin ‘yantattu a wannan kwanaki masu albarka, da mu da iyayenmu da kakanninmu da zuriyarmu da iyalanmu da danginmu da sauran musulmai. Allah ya haɗa mu cikin lada. Allah subhanahu wa ta'ala ya ‘yanta wuyayenmu daga wuta zuwa aljanna. Innahu ala kulli shay'in qadir. Fitintinu da suke damun al'ummomi gurare daban-daban, Allah ya kawo mana ƙarshen su. Allah ya kawo mana ƙarshen su. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah ya kawo mana zaman lafiya, ya tabbatar da mu akan nutsuwa da riko da addinin Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم احفظ بلاد الحرمين من كل سوء ومن كل شر ومن كل مكروه. اللهم احفظ مكة والمدينة يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. وخذ بأيدي ولاة أمورهم للبر والتقوى ولما يكون خيرا لنا ولديننا ودنيانا وآخرتنا وبلاد الحرمين، إنك على كل شيء قدير. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.